Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaba Buhari ya tura wa majalisa da wasiƙa kan ƙin amincewa da rattaba hannu a kundin dokokin zaɓe na shekara ta 2021. Har wa yau za ku ji cewa adadin masu ɗauke da cutar COVID-19 na ƙaruwa a Najeriya, a inda mutane 1,368 suka kamu a faɗin ƙasar a ranar Litinin. Sannan za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ce tana buƙatar naira biliyan 305 domin gudanar da zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa mayaƙan Tigray sun sanar da janyewa daga yaƙin da suke yi da dakarun sojin ƙasar Habasha ko Ethiopia. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar gasar Firimiyar ƙasar Ingila ta sanar da ci gaba da wasanni duk da ƙaruwar masu kamuwa da cutar COVID-19. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙi sanya hannu a kan kudirin dokar da 'yan majalisar dokoki suka amince da shi domin yin garan bawul ga dokar zaɓe ta shekara ta 2021. A wasikar da shugaban ya rubuta wa shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmed Lawal, ya ce irin matsalolin da ƙasar ke fuskanta ya sa ba zai sanya hannu kan kudirin ba. Daga cikin dalilan da ya zayyana a wasikar, shugaba Buhari ya ce zunzurutun kuɗin da zaɓen 'yar tinke zai ci da kuma ƙalubalen tsaro da za a fuskanta wurin gudanar da shi na daga cikin abubuwan da ya duba da suka hana shi sakawa ƙudirin hannu. Dama batun zaɓen fidda gwani ta hanyar 'yar tinke shine babban abin da ya janyo takaddama a gyaran fuskar da aka yi wa dokar zaɓen. Tun da farko wasu daga cikin 'yan majalisar sun sha alwashin aiki da ikon da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su na tabbatar da dokar ko da shugaban ƙasa bai sa mata hannu ba. Sai dai a yanzu za a iya cewa lamarin ya sauya salo, kuma matakin na shugaban ƙasa ba lalle ya yi wa da dama daga cikin 'yan majalisar daɗi ba. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 1,368 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Litinin, wato 20 ga watan Disambar shekara ta 2021. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Legas ce ke kan gaba da mutane 844, sai babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja mai mutane 209, sai jihar Oyo da ke da 58, sai Abia mai 51. Sauran su ne jihar Ondo mai mutane 39, sai Ogun da ke da 30, jihar Kaduna na da mutane 26, sai jihar Delta da ke da mutane 20, Akwa Ibom na da mutane 17, a inda Osun ke da mutane 15, jihar Ekiti ke da mutane 12, cikon su ne jihar Anambra wadda take da mutane 7, kamar jihar Zamfara wadda ita ma take da mutane 7, yayin da jihar Cross River take da mutane 6 da suka kamu da cutar ta corona a ranar ta Litinin. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta sun kai 225,255, amma kuma an sallami 211,660 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar cutar kuwa ta corona sun kai 2,985. 'Ya'yan ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya reshen jihar Plateau sun tsunduma wani sabon yajin aiki biyo bayan abin da suka siffanta da gazawar gwamnatin jihar wajen aiwatar da yarjejeniyar da ta kulla da ƙungiyar. An rawaito cewa malaman na jami'a ko a watan Maris ta shekara ta 2021 sun janye wani yajin aiki da suka shiga wanda ya yi sanadiyar gurguntar da harkokin jami'ar na tsawon kimanin watanni 2. Rahotanni sun yi nuni Da cewa wannan hukuncin tsunduma yajin aikin da malaman suka faɗa ya biyo bayan wani taron da suka gudanar ne a ranar Litinin. Shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jami'ar jihar Plateau, Dr. Monday Zita, ya ce yajin aikin na sai mama ta gani ne. Da yake karanto matsayar da suka cimma, shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jami'ar jihar Plateau ya zargi gwamnatin jihar ta Plateau da gaza magance barazanar matsalar tsaro tare da ƙin mayar da hankali wajen samar da ofishin 'yan sanda a yankin da jami'ar take. Har wa yau ya zargi gwamnatin da ƙin biyan kuɗaɗen basukan da suke bi mafi ƙarancin albashi a rubu'in farko na shekara ta 2021 da sauransu. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa an samu ƙarin gawarwaki biyu sanadiyar harin da 'yan bindiga suka kai ranar Asabar a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar, wanda hakan ya kai adadin mace-macen zuwa 40. Kwamishinan harkokin tsaron cikin gida ta jihar ta Kaduna, wato Mr. Samuel Aruwan ne ya tabbatar da hakan sa'ilin da yake bayar da ƙarin bayani ranar Litinin a birnin Kaduna. Ya ce jami'an tsaro da ke gudanar da aikin sintiri a yankin ne suka sanar da samun gawarwaki biyun. Adadin mace-macen a sanadiyar harin 'yan bindigan na ranar Asabar a ƙauyukan Ƙauren Fawa, Marke da Riheya kawo yanzu, wato kawo ranar Lahadi, ya tsaya ne a kan 38. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce hukumar za ta buƙaci Naira biliyan 305 domin gudanar da zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Ya bayyana hakan ne yayin wani taro ranar Litinin da kwamitin Majalisar Dattawa akan kasafi. Farfesa Mahmud Yakubu har wa yau ya bayyana cewa waɗannan kuɗaɗe za su taimaka wa hukumar wajen shiri domin siyan dukkan kayayyakin zaɓe da ake buƙata, kana kuma a samu damar kammala sauran zaɓukan cike gurbi a faɗin ƙasar. Sannan ya bayyana cewa tuni dai hukumar ta karɓi naira biliyan 100 daga cikin waɗannan kuɗaɗe da ake buƙata domin zaɓukan. Saboda haka shugaban kwamitin majalisar akan kasafi, Jibrin Barau, ya bayyana cewa za a gabatar da kasafin na shekara ta 2022 a gaban majalisar domin yin muhawara, wanda kuma daga bisani za su amince da shi kafin tafiya hutun bikin Kirsimeti da murnar shiga sabuwar shekara mai zuwa. Ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba a ranar Litinin ya sanar da cewa babu isassun kuɗaɗen da za a biya dukkanin buƙatun ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a lokaci guda. Ministan ya bayyana hakan ne domin mayar da martani kan ikirarin da ƙungiyar ke yi na cewa gwamnati na ci da gumin mambobinta. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta ASUU ta baiwa gwamnati wa'adin makonni 3 a ranar 15 ga watan Nuwambar shekara nan da muke ciki ta 2021 da ta cika alkawuran da suka yi da ita, wanda ya kai ga dakatar da yajin aiki da ƙungiyar ta yi a watan Disambar shekara ta 2020. Ministan ya shaidawa manema labarai a ranar Litinin cewa gwamnatin tarayya ba ta da isassun kuɗaɗen da za ta biya dukkanin bukatun ƙungiyar a lokaci guda, amma za ta cika alkawuran da suka yi da zarar lalitar gwamnati ta yi kauri. Kana ya ƙara da cewa abin da ake buƙata daga ASUU kawai shine ta ci gaba da koyar da ɗalibai a jami'o'i. Sai dai shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce ba za su tafi yajin aiki a babu ba, duk da cewa gwamnati ta gaza cika alkawuran da ta yi mata tun a shekara ta 2009 cikin yarjejeniyoyin fahimtar juna da aiwatarwa da suka yi. Wannan shine matsayar da ƙungiyar ASUU ta cimma a ƙarshen taron majalisar ƙolinta da ya gudana a birnin tarayya Abuja domin bitar matakin da ake ciki na aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a ranar 23 ga watan Disambar shekara ta 2020. To sai kuma labarin ƙetare. Bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici a tsakanin dakarun Habasha da mayaƙa masu fafutukar kare 'yancin yankin Tigray, a ƙarshe an sanar da janyewa. Mayaƙan da ke fafutukar kare 'yancin yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha sun sanar da janyewa daga yankunan da suke ciki a rikicin da suke fama da shi tun a bara. Kakakin 'yan Tigray wato Getachew Reda, shine ya tabbatar da janyewar, wani abu da ke nuna kama hanyar tsagaita buɗe wuta a tsakaninsu da dakarun gwamnatin ƙasar ta Habasha. Watanni 13 kenan dai da rikici ya ɓarke a tsakanin ɓangarorin biyu, inda dubban 'yan yankin na Tigray ke zaman hijira a ƙasar Sudan tun lokacin da a watan Oktoba da Prime Minister Abiy Ahmed ya jagoranci yaƙin. Majiyoyin gwamnati ke cewa an rage ƙarfin barazanar mayaƙan na yankin Tigray. Ƙasar Habasha dai da take a ƙuryar Afirka ita ce ƙasa ta biyu mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka baya ga Najeriya. To sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyoyin gasar Firimiyar ƙasar Ingila a ranar Litinin sun juya baya wa buƙatar dakatar da gasar na wucin gadi duk da ƙaruwar masu kamuwa da cutar COVID-19 da ya tilasta ɗage wasu wasanni da dama kuma ke barazana ga kakar wasannin ta bana. A ƙarshen makonni 4 da suka gabata, wasanni kimanin 10 aka ɗage a daidai lokacin da ƙasar Birtaniya ke fama da ƙaruwar samun masu ɗauke da cutar COVID-19 a sanadiyar sabon nau'in cutar na Omicron. Hukumar gasar ta Premier na ta nazarin buƙatar da ake aiko mata na ɗage wasanni, to amma kuma ana ta sukan wannan mataki tare da tsoron kawo tsaiko ga ingancin gasar. Sannan ana tunanin samar da hutun wasannin lokacin bikin Kirsimeti, a inda ake duba yiwuwar ɗage wasanni tsakanin ranakun 28 zuwa 30 ga watan Disamba. To amma a ranar Litinin hukumar, biyo bayan wani zama na masu ruwa da tsaki da ya gudana tsakanin ƙungiyoyi 20, ta bayyana cewa za a ci gaba da wasanni na wannan lokaci na bukukuwa. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.